Bismillahirrahmanirrahim. Ƙawarta ce sanadi. Babi na 27. Wallahi tir da halinka. In har kai baka ji kunyar Allah da kunyar mu ba, ka samu yarinya ka kawo Ihsan gidan nan, sannan ka samu abin da kake so. Cewa bata dace da kai ba, Umma ta faɗa tana yi mishi kallon tsana da haushi. Nan take Ayan ya gane Umma ta ga zuwan Ihsan gidan. Da sauri ya ƙara kama ƙafarta yana cewa, wallahi Umma, babu abin da ya. Rufe min baki, in har kana iya kawo yarinya gidan nan, kenan komai zai iya faruwa, in ji Umma tana ƙwace ƙafarta daga riƙon da ya mata. Ayan dafa kan shi yana cewa, wallahi Umma, na ce ka min shiru. Wallahi Ihsan ka aure ta ka gama, dan abin da wani ba zai yi wa ‘'yata ba, to wallahi ɗana ba zai yi wa ‘'yar wasu ba. So ko kaɗan bana son jin wannan maganar daga bakinka, ka ji ko baka ji ba, ta faɗa cikin faɗa. Da sauri ya ce, na ji, Umma, yanzu auren dole za ku yi min, ya faɗa yana kuka. Hararar shi Abba yana cewa, auren dolen ubanka, kai ka ce kana son ta. To baka isa ba. Ba za ka maida ni gidan in yi ƙaramar magana ba, so ko a mafarki kar in ƙara jin wannan maganar. Nan tashi ka bani waje, ɗan iska kawai. In ji Abba yana mishi kallon banza. A hankali ya miƙe yana kuka mai ratsa zuciya, amma ko kallon shi ba su yi ba, ya miƙe daga wajen. Haka ya dinga kuka har ya isa part ɗin shi, mai gadi sai kallon shi yake yi. Wulla kan shi ya kan gado ya dinga kuka, sai da ya mai isar shi sannan ya miƙe zaune ya ɗauki wayar shi ya buɗe bidiyon Ihsan ya fara kallo. Dimo yana kallo, Dimo yana ƙara jin haushinta. Haka kowa ya yini cikin baƙin ciki, Ihsan kan kowane part na jikinta bai bar ciwo ba. Amma baƙin halinta bai bari ta faɗa min ba, ko falo bata sauko ba, amma babu wanda ya neme ta. Shi ma Ayan ko abinci bai ci ba, amma ba a damu ba. Antinmu ce ta ce za ta kai mashi abinci, Umma ƙiri-ƙiri Umma ta hana ta zuwa part ɗin shi, tana cewa in ya ji yunwa zai zo. A ranar da dare Yusuf da Muhammad suka zo gidan su Ihsan, ƙin fitowa ta yi, sauran kaɗan Mom ta zane ta kan ta je, amma ta ce ba ta da lafiya, ba ta iya zuwa. Haka suka sha tsayuwarsu suka koma, ko gidan su Ayan ba su shiga ba. Kowanne yana tunanin ta ya za ta faɗa wa iyayen shi gaskiyar al'amarin. 3 days later. Cikin kwana 3 duk suka ƙare kamar kuɗin guzuri, amma kamar iyayen sun haɗa baki ba su kula su, ko fita ba su yi. Dad dai jira yake yi ko su Abban zai zo da maganar, amma shiru. Ita kuma Husna kullum cikin kira take don jin in sun zo, amma Ihsan ta amsa mata da a'a. Nan kuma ta ƙara shiga cikin wani tashin hankali. Sauran sati 3 biki kayan lefe ya gama haɗuwa gidan su Ayan. Faɗan haɗuwar kayan ɓata lokaci ne, amma kaya sun haɗu yanda baki ba zai iya furtawa ba. Ayan kan bai san an kawo ba sai yau da ya dawo daga masallaci ya ga 'yan uwa da abokanan arziki cike da falon Umma. Shiga ya ga an buɗe kayan, sai kallo suke, kowa na zuba albarkacin bakin shi. A hankali ya fita daga ɗakin ba tare da ya bari an gan shi ba. Umma ta gan shi kuma ta lura da yadda ya koma, amma ko a kwalarta. Part ɗin shi ya koma ya kwanta yana tunanin rayuwa. Yanzu da wannan karuwar za a haɗa ni, suna son na yi committing suicide kenan. Ya faɗa hawaye na taruwa idanuwan shi. A hankali ya lumshe idanun yana cewa, Ihsan, I miss you, I love you. Amma ba zan iya rayuwa da ke ba. Don Allah ku taimake ni, ina buƙatar taimako, ya faɗa yana fashewa da kuka. Ya fi minti 20 a haka sannan ya zumbur ya miƙe zaune. Oh my God. Ya aka yi ban tuna da Hajiya ba? Yes, ya faɗa yana ɗaukar car keys ɗin shi da ke kan mirror. Da sauri ya bar gidan ya kama hanyar gidan kakar shi, ƙofar wani medium house ya nufa, aka buɗe mashi gate. Parking ya cikin gidan ya fito, mai gadi sai gaida shi yake, amma sauri ya hana shi ji balle amsawa. Cikin falon ya shiga, ko sallama babu. Hajiya da ke zaune wata yarinya tana gyara mata alayyahu. Ita kuma tana yankawa cikin wata medium bowl. Ta ɗaga kai ta kalle shi tare da cewa, amma jakkanshin ka yayi yawa. Yanzu ko sallama ba ka iya yi ko? Ta faɗa cikin tsiwa. Ayan komawa baya tare da yin sallama don ya san halin Hajiya, tana iya korar shi. Amma da yake ya san shi ne mai neman alfarma sai ya obliging. Murmushi ta yi, ko kai fa angon satin. Sai kuma ta yi shiru kamar wacce ta yi mantuwa. Sauran kwana nawa ma? Ta tambaye shi, baki ya taɓe, ni ma ban sani ba. Rashin kunyar za ka yi min kenan, tambaɗaɗɗe kawai. Ɗaura fuska ya musamman saboda mai aikin Hajiya da ke zaune tana sauraron su. Ayan shiru ya dan bai san ta inda zai fara faɗa mata abin da ke tafe da shi ba. Hajiya, wurin ki na zo, ya faɗa a hankali. Yo gani zaune, ko ɗaukar ka zan yi dan ka zo wurina? Ta faɗa tana yankar alayyahunta. Ai magana na zo faɗa miki, ya faɗa yana ƙoƙarin kuka saboda Hajiya ta tausaya mishi. 'Cause ita ce last hope ɗin shi. Da sauri ta ajiye yankan ta kalle shi, lafiya dai ko? Da sauri ya girgiza mata kai, babu lafiya. Inna lillahi, ta faɗa tana dafa ƙirjinta. Sauran kaɗan da Ayan ya kubce da dariya.
Amma da yake tashi matsalar tafi wannan, sai ya dake. Waye rasu shine tambayar da ta yi mishi. Galla mata harara ya yi ta yi sauri nuna shi da wuƙan da take yankan da shi ta yi. Ka ƙara harara ta sai na cire maka idanuwa don ubanka. Ki yi haƙuri Hajiya, zuwa ne ki ceci rayuwata, ya faɗa cikin sanyin murya. Wai yaushe za ka bar sakarci, ka taɓa ganin inda mutum ya ceci rayuwar mutum? Ai Allah kaɗai ke da damar ceto. Tsuki ya ja cikin ranshi sannan ya ce, ke tashi ki ba mu wuri za mu yi magana, ya faɗa mai aikin Hajiya. A hankali yarinyar ta miƙe ya bar su falon, tana fita Ayan ya fashe da kuka yana durƙusawa gaban Hajiya. Hajiya sai salati take, Hajiya auren dole su Abba suke son su yi mani, ya faɗa cikin kuka. Da mamaki take kallon shi. Ashar ta saki sannan ta ce, amma Yunusa bai da hankali, bayan wannan yarinyar da ka fiddo shi ne ya ƙara nemo wata kuma bai faɗa min ba. Ayan taɓa baki ya tare da hararta ta ƙasan ido sannan ya ce, ai ita ɗin ce ba na son ta yanzu. Bai ida ba Hajiya ta yi mashi da uwa, kai ka ci uwaka, yarinyar da ka yi min fitsara saboda ita zaka ce baka so. Amma ka cika ɗan iska wallahi. Da sauri Ayan ya ƙara fashewa da kuka yana cewa, ni yanzu ba na son ta, don Allah ki faɗa musu kar su yi min auren dole. Ya faɗa cikin kuka. Baki Hajiya ta buɗe tana kallon ikon Allah, shi dai sai kuka yake yana ɗan ɗaga kai don kallon Hajiya. Sauran kaɗan da dariya ta ƙwabce mashi saboda yadda ta saki baki. Ikon Allah, yanzu duk sanda kake mata shine yau kake zaune kana kuka a raba auren. To da akwai babbar magana, in ji Hajiya. Ayan shiru ya ci gaba da kuka. Hajiya ta ci gaba da cewa, to meye dalilin, ta tambaye shi. Da sauri ya fara cewa, Hajiya yarinyar ce ko kaɗan ba ta jin magana, 'yar duniya ce. Sam bata dace da ni ba, ya faɗa still yana kuka. Daman na faɗa muku a yi bincike amma kuka ce kun yi. Ni na san da akwai matsala, to yanzu meye abin yi? Ya tambaye ta yana goge hawayen shi don ya san ya kawo kuka inda za a goge mashi hawayen. Ai ba wani abin yi sai dai a fasa auren, bai yiwuwa a aura maka sauran wasu, ina ba za ta sako ba. Wani murmushin jin daɗi Ayan yayi, yawwa daman na san ba za ki yarda ba, ya faɗa yana dariya. Kamar ba shi ba ne ke kuka few second ago. Amma har kusan zagi na kai don na ce a ƙara bincike, in ji Hajiya da ta ci gaba da yankan alayyahunta. Ki yi haƙuri sai yanzu na gano. Yanzu yaushe za ki je, don yau sauran sati 3 har lefe na ga an gama haɗawa. Kaiwa kawai za a yi, yau ɗin nan zan je. Da sauri ya ce, to zan jira in kin gama in kai ki, ya faɗa yana relaxing kan kujerar. To shi kenan, ta faɗa tana kiran mai aikinta. Miƙewa ya shiga cikin ɗaya daga cikin rooms da ke wurin. Ya daka tsalle ya hau kan gadon Hajiya. Hajiya da ke falo ji ta yi tim, wallahi kana karya min sai ka sayi sabuwa za ka bar gidan nan. Hajiya ta faɗa mishi da ƙarfi. Da sauri shi ma ya ce, wannan ba matsala ba ne, ke ma kin san ba ni da matsalan kuɗi. Ya amsa mata yana kwance kan gado. Shiru ya yana tunanin ayya zai samu farin ciki muddin aka raba auren shi da Ihsan kuwa. Yanzu kwana 3 kawai bai ganta ba, amma ji yake kamar ya shekara bai ganta ba. Baki ya taɓe tare da cewa, Allah raka taki gona. In so cuta ne ai haƙuri magani ne. Sai bayan sallar asar Hajiya ta gama abinci. Pounded yam da vegetable soup har kuryar ɗaka mai aikinta ta kawo mishi abinci. Hannu ya wanke ya ci sosai don gani yake yi his problem is solved. Sannan rabon shi da abinci tun kafin su abincin da ya ɗan ci lokacin da ya kai Ihsan gidan shi. Tea kawai yake sha, shi ma not always. Biyar saura kwata suka bar gidan tare da Hajiya da ke sanye da doguwar rigar atamfa tare da very long hijab mai jan ƙasa. Sai hannunta ɗauke da wani ɗan ƙwalelan bag irin na tsaffi. Ƙofar gidansu ya hon kafin mai gadi ya buɗe, sai da ya kalli ƙofar gidansu Ihsan kafin ya shiga ciki. Daɗi ya ji da ya ga motar Abba alamar ya dawo, yana fakin ya fito ya buɗe wa Hajiya ƙofa, abin da bai yi sai cewa ta yi, munafiki wai har buɗe man mota yake. Ta faɗa tana fita daga cikin motar. Bayan ta Ayan ya bi da harara sannan ya shiga part ɗin shi. Ita kuma Hajiya ta shiga ɓangaren Abba. Relaxing yayi yana jiran outcome. Ko sallama babu Hajiya ta shiga part ɗin Abba, a lokacin Umma ta haɗa mashi ruwan wanka ta fito kenan. Surprise ne kwance kan face ɗinsu, 'cause ba su expecting ɗinta ba. A Hajiya sannu da zuwa, har kin ji lefe ya haɗu kenan. In ji Umma. Wani irin harara ta watsa mata, Abba durƙusawa ta yi ta gaishe ta. Amma ko amsawa ba ta yi ba ta zauna sannan ta ce, ku zauna mu yi wata magana. Ta faɗa fuskar ta ɗaure, Umma kam ta gane Ayan ne ya kai ƙarar su. A hankali su biyu suka zauna ƙasan kafet gabanta, kallon kowannen su ta sannan ta ce, yanzu in ba don kun raina ni ba har a binciko wani abu game da yarinyar nan da wannan shegen yaron zai aura, amma ku jajirce sai ya aure ta, don ba ku nema wa yaranku mata ta gari. Da sauri Umma ta ce, me aka binciko kuma? Daƙuwa Hajiya ta yi mata, kin ci gidanku, ba ya binciko yarinyar 'yar iska ce ba. Da sauri Abba ya girgiza mata kai, sam ba haka ba ne Hajiya ta ta kaina.
Da sauri Umma ta amshe ta fara cewa ƙarya ya je ya faɗa miki, shi da kanshi yake iskancin da ita. Da sauri Hajiya ta ce subhanallahi, ban gane ba, ta faɗa tana dafa ƙirjinta. Umma ta ce da idona na ga yarinyar tana barin ɓangaren shi da daddare, shine dan ya gama da ita yake cewa bai aurenta. Da ya ce kin ga Hajiya, hakan ai bai kamata ba. Da sauri ta gyaɗa mishi kai, ina fa zai yiwu, amma wannan yaron ɗan rainin hankali ne. Shi ne ya je ya taso ni gaba wai za a yi mishi auren dole, to gaskiya ya zama dole ya aure ta. Ku bar ni da shege, in ji Hajiya tana miƙewa. In ji Hajiya tana miƙewa. Da sauri Umma ta bi bayan shi tana kallon Abba, bakinta ɗauke da murmushin mugunta. Hajiya, taho mu je ki fara ganin lefen tun da kin zo, daman da daddare na ce a sanyo su mota a kawo miki ki gansu. Umma ta faɗa mata suna fita daga ɓangaren Abba. Hajiya bata musa ba suka shiga part ɗin Umma. Na aka buɗe mata bags ta fara kallo, ta fi hawa tana kallon lefen. Duk wanda ta ɗago sai ta tambayi kuɗin shi. Damuna sunan kamfanin da aka siyo shi, kun ji tsohuwa da wayewa. Tana gama ta ɗauki jikanta ta yi hanyar ɓangaren Ayan. Ayan da ya relaxing yana jiran result har barci ya fara ɗauke shi, ko ƙofar shi bai rufe ba. Haka ya ba wa Hajiya shigowa kawai daga bag ɗinta ta yi ta rankwala mashi ita ga kai. Cikin bacci Ayan ya ji kamar an naka mashi stone ga kai, da sauri ya buɗe ido. Daman haka kake dan ubanka, ta faɗa tana shaƙe shi. Kallon Umma da ke tsaye bayan Hajiya ya ta yi mishi gwalo, hawaye ya fara yana cewa wallahi Hajiya, duk abin da suka faɗa miki ba haka yake ba, ya faɗa cikin kuka. Girgiza shi Hajiya ta fara yi tana cewa la, daman da ganin wannan manyan idanuwan na 'yan iska ne. Ka gama ƙwaƙula 'yar mutane za ka gudu ko? To ka saurare ni da kyau, baka isa ba wallahi, shege mai kan doya. Ta faɗa tare da sakin wuyan shi. Umma kallon shi ta babu yabo babu fallasa, sannan ta ce kuma an jima ka je can gidan ka faɗa mata za a kawo lefe gobe. Ka ji ko baka ji ba? Ta daka mashi tsawa. Cikin kuka ya ce na ji Umma. Hajiya kallon yadda yake hawaye ta sannan ta ce wannan yaron an yi munafiki wallahi. Jibi yanda yake kuka kamar mace. Kuma na san ko wata 9 yarinyar ba ta yi za ta haihu, amma sai kuka kawai yake yi. Hararar ta Ayan yayi, hannu ta ɗaga kamar za ta buge shi ya ja baya da kanshi. Wallahi ka shiga hankalinka, banza mai baƙin fuska. Hajiya ta faɗa tana fita daga ɗakin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya. Da alama dai za a yi auren Ayan, zan ga ƙarshen Husna insha Allah.